القدس مبتدأ؟ القدس مش مبتدأ، القدس عاصمة فلسطين وهتفضل عاصمة فلسطين. إسرائيل دي مش تبعنا، إسرائيل.
سقف له أنا، سقف له أنا. شفت العلم ده؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci yan uwa. A cikin wannan bidiyo na zo mana da wasu abubuwa guda uku ne wanda insha Allahu in ka fahimci biyu, musamman biyu daga cikin ka fahimce su, abin da ya shafi harshe na Larabci, insha Allahu zaka ga ka samu makama. Abu na farko shine menene aikin nahau a cikin harshe na Larabci, me nahau ke koyarwa? Kenan in ka fahimci wannan, gaskiyar magana zaka samu sauƙi ƙwarai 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 gaske. Saboda da yawa suna ganin sun rasa makama dangane da nahau. To nahau babu abin da take koyarwa illa ƙarshen kalmomi. Kowace kalma yanda ƙarshenta zai sauya, ya juya, a jirkita shi, a yi kaza, ba kuma jirkita irin na sarf ba. Yanzu misali ka ce dakhala, dakhala fi'il ne, kaga kalma za mu ce mishi saboda muna bayani ne akan kalma. Dakhala ƙarshe ya zama da fataha, dakhaltu ƙarshen ya zama damma, kenan ya sauya. Dakhalta, dakhalti, kenan ƙarshen nan ne kawai ke ɗan samun wasu abubuwa. Ji'ta, ji'tu, ji'na, ji'tum, ji'tunna, kenan kawai ƙarshe duka ji, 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 duka akwai shi, amma ƙarshen sai ga yana haka, yana haka, yana haka. To wannan abubuwan da suke ɗan sassauya su ne nahawun, ba wani abu ne, su ne kawai nahawun wannan ɗan canje-canjen nan da ake. In ka gane ta yane ne ake zauwa, to yane ne za a yi ka gane wannan ji ina ji itum ji a kai ƙoƙarin yawan karanta abubuwa da suka shahi muhadatha. Abin da ake nufi muhadatha, fira tsakanin wane da wane ko kuma wance da wance. Duka firarrakin da gani an yi su da Larabci, wani ya zo sun yi magana, ko kuma yawan sauraron abubuwan da ya shahi Larabci ko season seri na Larabci, musalsalatu, wannan kake yawan kallo tare da har da cewa duk muhadathar da ka san ka karanta, to kai ƙoƙari ka hardace ko da wani shashi daga cikin ta ne. Duk ran da ka tashi yin magana, to kana da guzuri, kana da ka yi stoken wani abubuwa, kai ma in ka fiddo a lokacin kai ma ka iya shi ne fa wani abu ba ne. Abu na biyu shine ilmu sarf. Ilmu sarf shi ko me yake karanta su? In ka fahimci wancan kuma ka zo ka fahimci ilmu sarf shi kuma, saboda tare suke tafiya da nahawu. Ilmu sarf shi kuma me yake karanta? Ilmu sarf yana karanta fi'illai wanda suke sassauyawa da kuma sunaye wanda suke caccanzawa. Akwai fi'il wanda baya sassauyawa, jamid kenan, kamar ni'ma, kamar bi'sa da sauran. Akwai kuma sunaye da ba sa sassauyawa, su kowane lokaci gurin su guda. Sunaye wanda ba sa caccanza kamar hadha, kamar alladhi, allati, wannan duk sunaye ne wanda ba sa sauya da sauransu da yawan shi da wannan. Abin da zaka riƙe, fi'ilai masu sassauyawa, sunaye masu sassauya. Kenan a nan ne za a yi ta ƙari da daɗi da abin da ya kama da wannan. Wannan abu biyu ka riƙe su, kai ƙoƙari ka kai ka kawo, ka kai ka kawo, ka fahimci wannan abubuwa guda biyu. Sai abu na uku na ƙarshe wanda na tabbata zai ɗan ƙarawa duk mai son koyon harshen Larabci ƙwarin gwiwa. Ba ma kuma harshen Larabci ba, bayanin da na yi a baya, kowane harshe kake so ka koya ko kuma yare, to wannan abubuwan na zana su ne ginshiƙin da zai taimaka ma wajen koyon su. Shine ƙoƙarin gane ƙa'idodi da suke sassauya da kuma yawan karanta firarraki a cikin wannan harshen, ko ma wani harshe ne. Sai mu je abu na uku kenan wanda na tabbata zai taimaka, shine zan sakar muku wani ɗan bidiyo ka ga yanda wanda yaran su ne Larabci, ba sa da wani yare sai Larabci, kamar Maghrib, Aljazair, Tunis, Egypt, Misra kenan. Za ka ga in dai ba mutum ya yi karatu ba, to fusha wannan da muke koyawa, wanda yani muke koya ka'idodinta, to su da kansu wahala take ba su. Babban matsala ce a ce su yi fira ta minti guda da abin da ya shafi fusha. Mu ma in dai ba sun yi karatu ba, mu ma mun fi su iyawa. Wannan abu ne wanda yake zahiri, kuma kai ma za ka fi su iyawa. Ba galgaliya nake magana ba, fusa yare wanda yake sai ka yi karatu, sai ka san ka'idodi, za ka yi kaza. Zan sakar muku bidiyo wanda yanzu sai ka sha dariya, zai baka mamaki ta yanda haɗa jumla da ƙoƙarin yin irabi ke ba su wahala. Kenan na tabbata wannan in ka kalla zai ce a ashe kai ma fa in ka daure za ka koyi abin da su ma ba su koya ba. Dan saboda mu da duk wani wanda yake ba harshen shi ba ne Larabci, kai fira da babban doktor ya fi maka sauƙi bisa ka kai fira da wani wanda shi kawai yaren ya tashi, yaren mama kawai yaren ya koya. Kan cika ku da surutu, bari mu bar ku da firarrakin nasu ku ga yadda za su kasance.
انتوا الثلاثة دلوقتي ده تحدي بينكم، تتكلموا باللغة العربية الفصحى، ما حدش يقول كلمة واحدة عامية. ابدا يلا بهيا بينا.
هيا بنا نذهب إلى الجامعة.
لا يا أخي. What?
ماذا عن الشاورما؟
عايزك تتكلم لمدة دقيقة باللغة العربية الفصحى.
جيت في حتتي. بيقول لك كنت في ساعة متأخرة من الليل.
يقول.
فذهبت إلى الخمارة واحتسيت المزيد والمزيد والكثير من الجعة.
To.
فوصلت إلى حالة عليا من السكر، فذهبت إلى بيت المحبوبة.
Sarkin soyayya.
وكانت واقفة أمام المنزل.
خد بالك.
وكانت الأفكار الشيطانية تتوالى على رأسي.
To.
وأنا في حالة عليا من السكر. فذهبت إليها مترنحا. خلاص بقى داخل عليها.
انت لما تتكلم لغة عربية فصحى تتكلم في حاجة شمال.
اتكلم باللغة العربية الفصحى وكده. في بيت شعر بتاع أبو نواس كان بيقول: بك استجير من الردى وأعوذ من خطوات باسك، فإذا قتلت أبا نواسك من يكون أبا نواسك؟
يوم
اعرف الجملة دي، القدس عاصمة إسرائيل.
القدس عاصمة إسرائيل؟ يا عم الكلام ده، ده مفيش الكلام ده. القدس عاصمة
عايز الجملة كلها تعترف؟ اعراب القدس مبتدأ.
القدس مش مبتدأ، القدس عاصمة فلسطين وهتفضل عاصمة فلسطين، إسرائيل دي مش تبعنا، إسرائيل.
سقف له هنا، سقف له هنا. شفت العلم ده؟ شفت؟ سقف له نفسك، سقف له. والله العظيم كل اللي واقف له يسقف، سقفوا له.
A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.